Bauchi, wanda ya koma zuwa rahamar Ubangijinsa. Muna miƙa saƙon ta'aziyarmu ga dukkanin ɗaukacin musulmi baki ɗayansu na wannan ƙasa da wanda ma ba na wannan ƙasa ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jaddada rahama a gare shi, ya gafarta masa, ya ƙara mai kusanci da shugaba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya raye gidansa. Allah Ta'ala duka abin da ya kafa na alkhairi, Allah Ta'ala ya ci gaba da ɗorar da wannan al'amari. Allah kuma tabaraka wa ta'ala, yadda suka wanye lafiya, mu Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ƙarfafe mu da yin ayyukan alkhairi. Allah ya kiyaye mu da aikata munanan ayyuka. Laifukan mu kuma gaba ɗayansu Allah ka gafarta mana su. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban darasi da mutane ya kamata su ɗauka. Ya kun ga dai, mun ga dai yadda rayuwa take. Idan ka kai muntaha a cikin aikin kirki, to akwai ranar da za ka yi wafati ka koma ga Allah. Haka idan mutum ya kai muntaha a cikin mummunan aiki, to ya shirya, akwai ranar da ko yana so ko baya so sai ya dakata. To saboda haka ka ga abin da ya fi kyau, mutum ya kama hanyar Allah. Yanzu ga su Shehu Ɗahiru Usman Bauchi sun rayu tsawon shekaru masu yawa a cikin ɗa'a ga Ubangiji da biyayya gare shi da kama hannun bayi su kai su zuwa ga Allah. To gashi sun koma ga Allah, sun tafi sun bar kyakkyawan ambato. To wannan shine abin da duk mumini ya kamata ya sa a gabansa. Ya bi Allah, ya bi annabi, ya so shugaba. Duk wannan karamar da ka gani an samu, ba komai ba ne, tsananin ƙauna ce ga annabi, tsananin hidima ce da soyayya ta shugaba ita take lamunce kaga irin wannan karamci da Allah yake yi wa bayi. To Allah ya kai masa rahama. Allah ya kai rahama a gare su baki ɗaya. Allah ya jaddada musu rahama. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya ƙara masa kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallam. To an ɗan yi hutu na sati ɗaya na dalilin tafiya. To kuma muna cikin shimfiɗa wacce shi Alƙali Iyal mai Ashafa, kafin ya shiga cikin Ashafar yake yin shimfiɗa don masu sauraro su san ina wai aka dosa, me za a yi a cikin wannan littafi. To shine abin da muka kwana a cikinsa.
لهجين بصادق قوله قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Muka tsaya a gurin da cewa bil inqida'i ilaihi wa tawakkul alaihi ya ta'azzazuna. Ce su wa'annan bayin Allah ya ta'azzazuna, suna buwaya ne a duniya, bil inqida'i ilaihi, ta hanyar ya naka zuciyarsu zuwa ga Allah, ta hanyar zuciyarsu ta ya naka ba ta duban kowa sai Allah, ba abin da take duba. A dinga kashe wannan abin ɗin. Suna ya naka ne ta hanyar wato samun girma, suna samun girma ne ta hanyar ya naka su zuwa ga Allah. Kaga wannan shine sirrin shugaba mafi girma. Shugaba duk halitta ba wanda ya fi shi dogaro da Allah. Shi yasa a cikin sunayensa zaka jana ta Sayyidina Mutawakkil. Allah a cikin Attaura ma cewa isan mai tukal mutawakkil. Na raɗa ma suna ya shugaba, sunanka Mutawakkilu. Ma'anarsa shine wanda yake ba shi da komai sai Allah. Wannan sunan na annabi ya gagari duniya da shi. To in kana so kai ma ka samu haske, ka roƙi Allah, ka bibiyi gurabe na shugaba don ka samu wani ɗigo na sunan Mutawakkilu. Ka dogara da Allah, dogara da Allah. Idan da mutum ya san sirrin tawakkali da Allah, to duk arzikin duniya da lahira sai ya same shi. Ƙwarai, Don haka shugaba alaihi salatu wassalam, kaga ai saboda tawakkalin nan ba da shi ya buwaye ba. Walillahi izzatu wali rasulihi, bai taba duban wani Allah ba, taba duban wani Allah ba. Karewa ma in dare yayi, duk abin da yake hannunsa na kuɗi sai ya rabar da su, saboda ya tabbatar gobe ma yana tare da Allah, a lokacin ma yana tare da Allah. Da haka ba wata damuwa. Shi ko Allah ba shine sirrin komai ba. To waye zai iya wannan in ba shugaba ba? To su waliyai bayan Allah, Allah ya musu wani, ya yanki wani rabo babba a cikin sirrin at-tawakkulu alaihi, a cikin sirrin dogaro da Allah, sai ya ba su. Sun dogara da Allah. Da haka a yau mu ma babban abin da ya wajaba a gare mu, mu samu dogaro da Allah. Ga dai abin da kafiran duniya suke tasan ma ƙasashenmu, ba ma ƙasashenmu ba, nahiyarmu da muke rayuwa, muke la ilaha illallah, muke tsaye da sallah, muke al'amuran addini, ba mu da wani al'amudi da muka jingina da shi sai shugaba Annabi Muhammad. To wannan damun kafirai yake yi. Wannan wato a tayyar wannan raƙumin ruwa na tsantsar sha'anin shugaba da ike murɗawa a yanzu, to wannan yana damun kafirai, ba sa jin daɗi, buƙatar su a dakata da wannan abu. To yi kenan sai a jujjuya zantuka, a jujjuya zantuka, addini, addini so suke sai an shafe shi. Shi ku addini na Allah ne. Wannan Mutawakkilu ne ya kafa wannan addinin. Da haka wallahi ba za ku iya da shi ba. Eh, ba dama. Ai da sirrin wannan tawakkalin aka kafa addinin. Da haka shi isa duk shirin da za ku yi ku kafirai, shirin ku a lalace yake. Allah ne ya faɗa ce lan yadurrukum illa azan. To mu yanzu babban ƙalubalen shine yana gurin mu. Da gaske ne muna bin annabin? Shi Mutawakkilin muna bin sa sosai? Ya zuciyarmu take kan lamarinsa? Ƙwarai, wannan abin da ya wajaba mu duba kuma kenan. Amma ya gaya mana, ya ce in kun bi wannan annabin da gaskiyar yadda nake so a bi shi, Allah ya ce lan yadurrukum illa azan. Yace na rantse da girma na dubuwaya ta, kafirin da yake doron ƙasa ko ya cika duniya da bama bamai ba zai iya cutar ku ba. Allah ya ce illa azan, sai dai su je bayan fage su dinga yi muku kyafce da idanuwansu, su dinga yi muku ƙaramar cuta ta hanyar rediyo da abubuwa, ana cewa ku yan kaza ne, ku yan kaza ne. Amma in dai ba ku bi shi ba, to kuma nan magana take wanda ba daɗi. To a yanzu babban gatanmu a duniya shine mu ƙara ƙanƙame sha'anin annabi. Ƙwarai, wallahi wannan shine sirrin, shine ismullahi al'azam. Wannan a riƙe hanyarsa, abubuwan da izo da shi, nan za a ga abubuwan ban mamaki malam. To sai Allah ya ce lahijina bisadiki qaulihi. Zaka ga su yare na bayin Allah, su wa'annan auliya ɗin nan da alƙali ya faɗa, kullum zuciyarsu da bakinsu da halinsu zaka ga yana furuci da wata kalma ta Allah. Me yake cewa? Qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abu. Haka Allah ya ce da shugaba, ya shugaba, ce ne Allah kawai, ka kyala kowa ita fi wasa. Shikenan. Kaga kenan in dai ba shugaban aka bi ba, ayi wasa kenan. Dama Ubangiji ya ce ilamu, ku sani, annamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Allah ya ce duniya wasa ce kurum. To kamar an tambayi Allah, ina ne inda ba wasan ba? Mu inda ba wasa ba muke nema. Sai ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Ga alhaqu nan ya taho, shi kadai ne tak. In dai kaga abin da ba wasa ba, to wannan annabin shine ba wasa ba. To magana ta kare malam. Allahu akbar. Amma in zallar rayuwar wannan filin ne, ai wasa ne babba da ƙarami. Me dalilin da ɗan adam zai dinga kera makamai, yana Ina shafe rayuwar 'yan uwansa. Wani dalili ne zai jawo haka in ba babban wasa da ƙaramin wasa ba? Filin duniyan ne ya kaɗan yadda su suna da sulɗani cewa lalle mu rage ku don mu samu gurin da za mu zauna? Ai babu ko? Tunda an ce kaso 71 da ruwa ya cinye a duniya, ya rage kaso 29 ne. To a cikin kaso 29 nan, yanzu mutum biliyan 8 ɗin da suke rayuwa a doron ƙasa, yanzu ko za su ƙara ninkuwa su kuma ƙara koma biliyan 16 adadin ɗan adam ɗin da yake rayuwa, to har yanzu ba za a cika kaso 5 a cikin 29 nan ba. 5 ma ba zai ciku ba. Haka za a busa ƙaho ba a cika ko ina ba. To ya ɗan adam yake jin wai bari ya shafe waɗansu don shi ya rayu? Wannan wasa ai kaga ba hankali a cikinsa. Mu ko shugabanmu shine wanda yake cewa azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kaji. Amma ku kafirai ba ku san komai ba, ku wasa kuke yi. Mu ku Allah ya ce da mu ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Ga hujja ta nan ta bayyana. Waye hujja? Ne burhanu shine shugaba. To zaka ga su bayin Allah suna furuci kullum da cewa qulillah, ko me ya zo ka ce Allah, wallahi sai ka samu mafita, sai ka samu mafita. Ka ce Allah, in dai ka ce Allah da bakinka, ka ce Allah da zuciyarka, ka ce Allah da halayenka da al'amuran da suke kewaya ka, a kafi ƙarfin wannan duniyar dai ƙwarai, ba abin da zai zo ya hautsina ka. To.
فإنك كررت علي السؤال.
To kai ya kai wannan ɗan uwa, ka maimaita tambaya a gare ni.
في مجموع يتضمن التعريف بقدر المصطفى عليه الصلاة والسلام.
Da ka zo ka roƙe ni ka ce in yi littafi, wanda shi wannan littafin da zan yi da kake so na yi ya ƙunshi bayani filla-filla akan ya haƙoƙin manzan Allah suke. Ka ji fa wannan littafi shine tambayar da aka yi wa alƙaliyar. Shi Allah gafarta malam, Allah ka taimaka kai mana littafi wanda shi wannan littafin ba abin da za a ji, abin da zai bayani yaya haƙƙin shugaba yake. Ba fa tarihi za ka yi mana tarihin an haife shi shekara kaza shekara kaza ba, ba wannan muke tambaya ba. Ba tarihin yaƙe-yaƙensa za ka yi mana ba. A'a, ya ɗan adam ya kamata ya iya mu'amala da shi. Kaji mala. Bai za Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. To ya za mu iya mu'amala da shi yadda za mu girmama shi? Allah ya ce na yadda kun girmama shi. Ya za mu iya mu'amala da shi yadda za mu bi shi? Allah ya ce lalle na ga kun ji nauyinsa sosai. To saboda haka littafin da muke so kai mana kenan. Shine alƙali ya ce to kun ga tambayar da aka yi mun, aka ce wai dan Allah in yi rubuta littafi wanda littafin ya ƙunshi bayani akan haƙoƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To.
Na'am. Wa ma yajibu lahu min tawqirin wa ikramin.
Sannan aka ce shi littafin bayan ya yi bayani akan haƙoƙin annabi, haƙƙinsa fa, ka san ku arfa'ul huquqi shine haƙoƙin annabi. Ina daga haƙƙinsa idan kana tare da shi tabbas ka yadda ranka ba a bakin komai yake ba akan ka kare shi. Eh, wannan haƙƙi ne na shugaba. Ina daga haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam, duk abin da za ka yi a duniya ka tsaya ka ga shi ya ce a yi, ka kwaikwayi wannan hanyar. Ina daga haƙƙinsa shine aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi kowa cancanta da kankin kansa. A zamaninsa da ya zo guri to kai ja baki kai shiru. Shi a ƙa'idar shugaban aka je gurinsa, Allah ce kar in so maganin wani ya buɗe baki ya magana. Shiru kawai za ka yi sai abin da ya hukunta. In ya ce ka yi magana ka yi, in bai ce ka yi magana ba ka yi magana.
Idan yana guri a zaune a kan haƙƙinsa, ku sahabbai da kuka rayu da shi, to kar ka tafi ko'ina sai in ya tashi ya ce ya ma izini tafi. Idan bai ma izini ba, ka zauna, ko me za a yi kanka tafi. Idan kuma za ka tafi, to je ka ce, shugaba, ka yi min izini, ina neman izini, permission nake nema, ka yadda in je gida in dawo. Sai ya ce na yadda. Idan ya ce bai yadda ba, to kuma ka zauna. In ya ce kakka tafi, koma ka zauna. Idan ya ce to je kan, to da ya tafin, in dai Allah ya yarda da kai, Allah ya ce to kai mun magiya in yafe masa. To ai ni na yadda ya ce ya tafi, to ya kana nan zai ce zai tafi gida? Ka neman magafara kawai. An ka neman magafara, zan yafe mar, saboda haƙƙinsa mai tsada, saboda lamarinsa mai ban tsoro, sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, to ya za a yi a cikin littafin muna so a rubuta mana yadda abin da iwa jaba na tauƙirin shugaba, na jin nauyin samala wa ikiramin, da kuma ya za mu girmama shi. Shi ma muna so a cikin wannan littafi, duk littafin ya ƙunshi haka. Kaga dai rijalu, kaji an faɗi, za ka ji a ciki ana cewa Shehu Abdurrahmanu Sulami a cikin masu ruwaya a Shafa. To shi Abdurrahmanu Sulami, tunda su ne suka ruwaito a Shafan nan, kaga idan za a ɗauko kwari da bakansa, sai ya ce a ɗauko buta ne a lola. In yi alola, sai a bashi kwari da bakan. To ya wannan kwari da bakan daga ina ka samu ta? Yace a ba daga inda aka samu ta, a kasuwa na siyo ta. To kuma duk sanda aka ɗauka ya kai alola, sai ya ce ai na taɓa jin shugaba ya ɗau kwari da baka ne, shi yasa. To tun da ya taɓa ɗaukan ta, ni na isa in taɓa kwari da baka ban alola ba, saboda in yi wa waccan kwari da bakan ladabi ta shugaban. Saboda jin girman samala a cikin zuciya. To yanzu wanda in ya ga sharifai kuma ya zai yi? In ya ga Sayyida Fadimatu Zahara, ya zai ji kuma a zuciyarsa? To.
وما حكم من لن يوفي واجب عظيم ذلك؟
Kuma sannan shi littafin nan, bayan ka yi mana bayanin haƙoƙin annabi da ya za a ji nauyinsa a girmama shi, to kuma kai mana bayani menene hukuncin wanda da izo duniya saboda taurin kansa ya ƙi bi wannan hanyar, ya tauye darajar shugaba ko kamar ƙwayar kamar kan farce ne. To muna so a ciki shi ma ka yi bayani wanda ice wa shugaba kaza, shi ma ya za a yi mara, me hukuncin wanda ya taɓa janabin shugaba?
أو قصر في حق منصبه الجليل قلامة زفر.
Ko kuma ba ma ya taɓa shugaba ba, a cikin matsayin nan nasa mai ƙasaita, mai hawan juna, ya tauye kamar reɗin farce, kama a cikin tifar yashi ya ɗauke ƙwallo ɗaya. Me hukuncin wanda ya yi wa shugaba haka a cikin matsayinsa wanda kowa ya san matsayinsa ba shi da iyaka? Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. To wannan haddun a cikin wannan kasaitar matsayin da ba shi da iyakan nan, mutum ya zo ya ɗauki kaman ƙwayar zarra ya goge matsayin shugaba kamar haka, me hukuncinsa? Me hukuncinsa?
وأن أجمع لك ما لأسلافنا وأئمتنا في ذلك من مقال.
Kuma sannan shi littafin da aka ce ana so na rubuta ɗin, aka ce ana buƙatar ba kawai maganganu na zan dinga faɗa kawai ba. Su rijalu tun daga kan sahabbai har zuwa zamani na, ya suka yi da wannan al'amari?
Na'am.
Me suka faɗa akan haƙƙin shugaba? Me ya kamata a ji daga haƙƙin shugaba daga gurinsu? To in tattaro wa'annan zantuka su ma in zuba a cikin ashafattawa.
وأبينه بتنزيل صور وأمثال.
Kuma idan an ta in na zo bayanin, in dinga kawo misali don mutanen duniya su tabbatar cewa haka abin yake. In kawo misali in ce duk mutumin da ya ce maɓallin rigar shugaba ya dauɗa, a kashe shi, a kashe shi.
Saboda ya shiga fagen da ba nasa ba. A hallakar da shi. Sahabi wannan Khalid ibn Walidi da aka dawo daga yaƙi ya ga hularsa ta faɗi, sai ce a koma yaƙi. An dawo fa, ya ce wallahi sai an koma. Aka koma yaƙi, ya dawo sabo fil, aka dinga ɗauki ba daɗi, sai da ya karɓo hular tasa. Yanzu akan hula ka sa muka koma? Ya ce ba ku san me a cikin gashin shugaba ne a ciki. Ke wallahi duk duniya ta ƙare sai na ɗauko gashi na, sai na ɗauko wannan hular tawa, saboda abin da yasa akwai gashin shugaba a ciki, kada in bari ya faɗa hannun da ban yarda da shi ba. Gashin ne a hannun na shugaba a cikin hular. Kuma saboda matsayin shugaban, tun ran da aka ba shi gashin nan ya sa gashin nan a cikin hularsa, duk inda aka je yaƙi sai an ci nasara. Sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
Fa'alam akramakallahu.
To yanzu wannan shine littafi wanda aka ce da Alƙali Iyal ana so a yi. To shine sai alƙali ya ce ga duk yadda kuka ce kuna so ne littafin nan. To ya ce to duk ga shi kun faɗa, to ni kuma ga jawabi na. Fa'alam, kai sani, akramakallahu, ce bawan Allah, Allah gafarta malam, ka sani fa.
Annaka hammaltani min zalika amran imran.
Gaskiya ka ɗora min lamarin da ba zan iya da shi ba. Ka ce in yi bayanin haƙƙin annabi, ce billahi lazi wannan ba zan iya ba. In faɗi yaya girmansa ike yadda ya kamata a girmama shi, wane ni da iya wannan aiki? Ka ɗora min aiki matsananci, ka ɗora min nauyin da ba zan iya da shi ba.
Wa arhaqtani fi ma nadabtani ilayhi usran.
Kuma ka kallafa min tsanani fi ma nadabtani ilai, cikin abin da kace na zo na yi wannan aikin. An gaya ma na wasa ne? Ba na wasa ba ne. Magana akan annabi sai an shirya mala. Eh, ko ka ce za ka haɗa maulidi ko za ka haɗa taro, ka san zancen annabi za a yi, to billahi lazi sai ka shirya, sai ka nutsu. Haƙoƙin annabi yana daga cikin haƙƙin shugaba. Idan za a yi sha'anin shugaba, a tsaya a nutsu. Yanzu aka zo za a yi maulidi, ana karanta sirar shugaba, kuma wai kaga an ɗauko wai za a raba shayi. Kaga wannan bai dace ba. Zancen annabin za a ji ko shayin za a ɗauka a sha? Ya ma ana zikiru kuma ka ɗau wani abu ka dinga sha? Ambatan annabi zikiri ne.
Na'am, na'am.
To ya za ka dinga kana sallah ka dinga cin wani abu? To zancen annabi zikiru ne, munajati ruhinka yake yi da sirri babba. To ya za ka ɗauko wani abu ka dinga kuma rabawa ana hira ana? Duk wanda ya san yake yin haka bai san manzan Allah ba, bai san shugaba ba. Ko a wajen zancensa a dinga shewa, ana tsalle-tsalle, ana abubuwa, duk wannan ya fita daga da'irar sha'anin shugaba wallahi.
Na'am. Wa arqaitani bima kallaftani murtaqan sa'aban.
Kuma sannan da kace in yi haka, ka hauhawar da ni mahaya mai wuya. Ka ce in je in hau dutsen nan mai nisan nan, Mount Everest. Kaga ba zai hau ba. To ka ce wai nan zan hau, kamar haka ka ce in hau. To.
Mala'a qalbi ru'ban.
To gaskiya maganan nan da ka gaya min ta firgita ni, in ji Alƙali Iyal. Ka ce in yi wannan bayanin, ya ce wallahi na tsorata. Ka ce in yi bayanin haƙoƙin annabi, sai don gudun kan jiyan faɗi abin da ni ma ba haka yake ba.
Fa innal kalama fi zalika yastad'i taqrir usulin.
Domin magana akan haƙƙin annabi da magana akan abin da iwa jaba ga bayi na girmamawa ga annabi a gare su da jin nauyinsa, da kuma hukuncin wanda bai ba da haƙƙin shugaba ba ko itauye masa ƙwayar zarra a cikin matsayinsa. Ya ce to gaskiyar magana Magana a cikin nan tana buƙatar taƙarira usulin, asalai, asalai, ilimi na asali, sai ka san su. Usuluddini sai ka san su, sai ka san usul, ka rairaye su, ka fahimce su, ka gane su. Ina ne guraren siranta da ido baya gani, sai ka je an kama hannunka, an kafa ma hannunka a gurin. Domin kaga yana yin haka ko? Ai usul shine ɗayan ta Ubangiji. To waɗansu abin yake buga musu ƙwaƙwalwa, yake buga musu ƙwaƙwalwa. Tauhidi a ɗayan ta Ubangiji. To duk abin da ya ratso ta nan a shafe shi, ko zai bayu zuwa tauye darajar shugaba. Kaga yanzu akan abin da ake kenan. To kuma kaga wannan ba ku je kun samu taqarirul usulin ba.
Na'am.
Yawwa, taqarirul usul ba ƙaramin aiki ba ne. Addinin Annabi fa ba wasa ba ne, malam. Wannan hand out ɗin da kake karantawa ba ta wadatar da kai ba. Ko littattafan laburaren ka ba su wadatar da kai ba. Sai ka je ka yi mu'amala da waɗanda su kuma sun kama gaba, sun kama baya.
Na'am.
Sun riƙe dama, sun riƙe hauni, sun aikata, sun san abin a karance, sun san shi kuma a aikace, kuma sun same shi zauƙan. Sannan Allah ya buɗe musu wasu ƙofofi kuma, wanda Alƙali Iyad ɗin zai faɗa yanzu. Amma idan dai kai a iya mujarradin karatun da kake na wannan, ai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to kwaɓar da za ka yi ba ya ƙanƙanuwa ba ce. Kamar yadda ake ji a abubuwa suna faruwa a yanzu. Kwaɓa ce mai ƙarfi. Wannan usul sai shi sha'anin Annabi sai an sallama mar. Shi dai tauhidin Allah ya ce in dai ka ga ɗayantuwa ta, to sai dai a haɗa ni da Annabi. To shi ne ka samu wa tauhidi sosai. Amma ba haka ba, mutum ya halaka.
Wa taharira fusulin.
Sannan fasalai, fasalai, fasalai na karatu sai ka rairaye su, don ka iya nan gurin baka je ka karanto can ba da sauran aikinka. A mas'alan nan ƙwaya ɗaya, littafi 100 nawa ka karanta? Fasalai nawa ka karanta? To bayan waɗannan kuma da waɗansu ulumin da kuma Allah zai buɗe masu.
Wal kashfa an gawamida wa daqa'iqa min ilmi al haqa'iqi.
To kaji ba? Kaji sai an shiga nan. Sannan kuma bayan ka yi taqarirul usuli, ka samu tahrirul fusul, wanda kafin ka gama wannan fa wani ma fa rayuwarsa ta ƙare, malam.
Allahu akbar.
In ba baiwa Allah ba. Sai wa irin waɗanda Allah yi musu baiwa, waɗanda su ake kira fa malamai fa malam, su ne ulama'u. Ba wai kauran a jama baki ka fassara ba, wannan wani abu ne shi kuma mai zaman kansa na daban. Amma malanta su ulama'un sun san suwaye su malam, waɗanda suka kai ga wannan jallin. To su ne su ake magana a nan gurin. Sun san, sun samu taqarirul usul, sun samu tahrirul fusul. To Alƙali Iyad ya ce to bayan nan sai kuma wal kashfa, sai kuma duniyar kashafi kuma. Bayan duk ka karanta wannan, sai kuma ka tsaya halara kuma me za ta baka, me za ta buɗe maka a zatin manzan Allah, me za ta, wace fitila za ta kunna ma ka dinga gani da ita. Yau yakan ce tanawwartuhu hatta tahayyartu. Nan gurin an tashi daga kuma taƙariru kaza da kaza da kaza, cewa itanawwartuhu hatta tahayyartu, inna ma jalalu rasulillahi hayyara fikiriya. Nan gurin kuma za ka shiga, nan za ka shiga a samu kashafi an gawamida na daga zurfafan ilimai, kashfu kenan. Amma baka je nan gurin ba, wallahi ba za ka gane komai ba. Za dai ka ga ga abin birnin gashi nan an kafa ma shi a gabanka. Amma in an ce shigo ka yi bayani, Kai ka san ba za ka shiga ba. Yanzu Ubangiji yana cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. To yanzu nan gurin dan ka san tahrirul fusuli da taqrirul usulin, zaka iya bayanin nan gurin? Sai ka shiga duniyar wal kashfu an gawamiza, wajen kashafin kulle-kulle ilimai masu duka masu zurfi da kuma wato daƙa'iq, siraran ilimai masu zurfi min ilmil haƙa'iƙi, na daga ilimin haƙiƙoƙi. Shi kuma wannan ba a littafi ake karanta shi ba. Shi kuma baiwa ce daga Allah. Baiwa ce daga Allah.
Mimma yajibu lin-nabi wa yudafu ilayhi.
Na daga abin da ya wajaba a dangana shi zuwa ga manzan Allah.
Aw yamtani'u aw yajuzu alayhi.
Abin da ya wajaba ga shugaba a ce an raba masa, to wannan sai Allah ya ma kashe tukunna. Aw yamtani'u, ko kuma abin da ya hannu, aw ya juzu, ko abin da ya halatta a gare shi. Ai kaga duk a can za a faɗa ko? Alƙali Iyad ya ce yana daga abin da ya wajaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajibi wajibi sai ka tabbatar bai taɓa faɗa saɓani ba. Shine daidai min awwalid duniya ila akhiriha. In ba shine daidai ba, Allah ba zai ce qad ja'akumul haqqu ba. To tunda gaskiya ne shi ka tabbatar, to shikenan. Tunda gaskiya ne ba zai taɓa faɗar saɓani ba. To duk wata magana in ta zo, idan ka gane ta, to Allah zai ma kashe fi ka gane me ake nufi. Idan baka gane ba, to ja da baya, ka bar abin a tsaye a haka, ka ce kai ne baka gane ba, akwai sauran tafiya a kanka. Shine yanzu magana hadisi dai kaga ai Alƙali Yaldi ya kawo misalai ko? Ya kawo misalai da ya ce mu sauka a nan a filin Badar. Aka sauka, kaga Hubabu Ibn al-Munzir ba zuwa yi ba, ce to nan ne izini lallai a sauka a nan, ko za ka iya bani dama in ba da wata magana? Ya ce na baka dama. Ya ce to mu tashi daga nan, mu tashi, mu tashi daga nan. Eh, saboda me? Saboda kaman ruwa ina kusa da mu haka, a gaban mu yake. Idan an fara ka siyo kora su tura mu baya su mallake ruwan nan. Mu taho gaba, in muka matso gaba duk ruwayen nan sun koma bayan mu. Idan an fara yaƙi ba su da ruwan da za su sha, mu muna da ruwan da za mu sha. Sai shugaba ya ce haka ya yi kyau, mu tashi daga nan ɗin. To Alƙali Iyad sai ya matso maka ya gaya ma ya ce ka san cewa shine alhaƙu ko? Ka san shine gaskiya ko? To yanzu a nan gurin kada zuciyarka ta kuskura ta gaya maka abin da shugaba ya fara yi na farkon nan ƙasa ike da abin da Hubabu Ibn al-Munzir ya faɗa.
La ilaha illallah.
Da ka shiga nan an kwashe ma kafa mala. Ka shiga santsi, ka shiga cikin rintsi mai wahala. Wannan inda ya ce a saukan nan shine ya fi daidai. Ya ninka abin da Hubabu ya faɗa sau miliyan 1000.
Allah.
To amma fikirar shi Hubabu Ibn al-Munzir, ya za a yi wannan ruwa a fara kai sai mu je mu ji kishirwa, ka manta da 'yan yatsunsa da suke keto da ruwa. To kaga in dan ruwa ne ashe ba a tashi ba. Ba a tashi ba. To amma saboda ya nuna yadda za a haɗu gaba ɗaya, ya daɗaɗa zuciyar bayi, kowa iji yana ƙaunarsa, sai ya ce a tashi daga nan ɗin koma can. Kuma ya yi daidai hakan. A gani? To duk sai ka riski waɗannan abubuwa. A yi sallan nan ta azahar a ce Zulyadaini ya ce biyu aka yi sallah raka biyu aka yi, izini aka yi, yanzu an yi wahayi ta dawo biyu, ko mantawa kai? Kamilu Zati ya ce a ba ɗayan da aka yi wallahi ban manta ba ƙwarai. Kuma sannan Allah bai ce ta dawo biyu ba, saboda shi ne alhaƙu. To ya za a yi kenan wannan kuma ya fi ƙarfinka ƙwarai. Sai ka samu alkashfu an gawa miza wadda ƙa'iq min ilmin haƙa'iq.
To sannan ne sai ka ji wannan lamari ma banda ya ƙara zayyana maka shugaban a idan ka ba abin da za ka ƙara ji. To.
ومعرفة النبي والرسول والرسالة والنبوة.
To sannan kuma yin magana akan wancan abu da ya shafi haƙoƙin annabi da maganar a yi kaza a rubuta kaza, ya ce yana buƙatar ka san wai in an ce annabiyu ma a haƙƙin annabi mai ake nufi. In an ce nan gurin akwai wani abu da alƙali iya yake so ya gaya wa mutane. Ka san annabiyu, me annabiyu ɗin da in Allah zai magana ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. To wai shi annabiyun ma me ake nufi da shi? Ar-rasulu ɗin ma me ake nufi da shi? Yasa kullum na je gun maulidi nake ga wa yan uwa, kaga gurin nan da Allah yake cewa allazina yattabi'una ar-rasula annabiya al-ummiya, wala aiki ya cimma bayi malam. Aiki da yawa. Wannan ar-rasula ɗin da kaji Allah ya faɗa, annabiya ɗin nan, al'ummiya ɗin nan, wannan ukun nan wallahi ya fi ƙarfin ilimin mutane gaba ɗaya. To shi sa alƙali a nan sai ce to kana buƙatar in za ka yi magana akan shugaba, wai shin ce masa da Allah yake annabiyu me ake nufi? Ar-rasulu da Allah yake ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. To wannan ar-rasulu din da Allah yake gaya wa shugaba idan zai magana da shi, me wannan ma'anar hakan nan? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, ya ce wastaghfara lahumur rasulu. Wannan rasulun nan malam babban zance ne malam. Wan nubuwat war risalati, ita kanta risalan ma me ake nufi da ita? Wan nubuwat ita ma annabtan me ake nufi da ita?
والمحبة والخلة.
Kana buƙatar ka san da me ake nufi da mahabba da aka ce manzo Allah habibullahi ne. Yace qul in kuntum tuhibbuna Allah, in da gaske ne kuna so na, in ji Allah, wannan mahabbar to abin da za ku yi tana da wani ki ta samun mahabbata. Abinda za ku yi ku bi wannan annabin, ku bi shi, ku bi wannan annabi. Kuma shugaba ka gaya musu ma da kanka, ba wai abin nan abin a ɓoye yake ba. Fattabi'uni, haka Allah ya ce, ku bi ni, ku bi ni, ba fa ku so ni fa tukunna ma aka ce ba, ku biyo ni. Abin da ka ji Allah yana wattabi'uhu, ku bi shi da kyau. Ya dawo yana wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu. Ka san da biyayya da soyayya ai abubuwa ne guda biyu. Eh ƙwarai, kakkace ai ma'anar san annabi da aka ce ai biyayya kurin ake nufi, baka san komai ba. Akwai mahabba, akwai malaman mahabba suna nan, akwai masana ilimin waɗanda Allah ya girka su a duniya, sirrin san annabi ne isa su yi wannan aiki. Wadda soyayyarsa ba ƙarama ba ce, ita ce sirri mai girma wanda duk komai idan an same ta yake samuwa. To me mahabba, me soyayyar makanta, wal khullati, me badaɗantaka.
وخصائص هذه الدرجة العلية.
Sannan sai ka gano keɓance-keɓancen wannan daraja maɗaukakiya da aka ce manzo Allah habibullahi ne, me ka riska akan cewa shi habibullahi ne? Cikin cewarsa habibu za a iya zuba maka wasu larabi, a zuba maka waɗansu zantuka waɗanda duk kaifin bala'in ƙwaƙwalwarka sai ka gaji, sai ta dakata. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi, ya ce wa rasuluhu, sai hankali ya tashi. To ai ba kuma hadisai ba ne ko azantukan wasu malamai zaka ce ai ruwaya bata inganta ba, wannan ai an yi sabo. A wanda i halittar ne ya faɗa. So wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi. Ya haka zaka ce wa rasuluhu zaka ce.
Abin tausayi malam. Sai kuma wai daga wasu na cewa a cikin da na ji wani ya faɗa, ina jin kaman ba haka ba, sai na ga a cikin irin intanet ɗin nan wai wasu suna yin fatawa cewa nan gurin fa in addu'a za ka yi sayutina Allahu min fadlihi, kar ka sake ka sa wa rasuluhu a gurin. Sun gigita malam. A to ai dama akwai iya inda in ka tsaya dole iya abin da za ka yi kenan. Ƙwarai ce wa kakka ce wa rasuluhu in dai a addu'a ne, amma a ƙur'ani ne wai da tunda wai nan dole ne je ka faɗa. Allahu akbar. Yasa ka ji addininmu yana cike da yawan ambatan Allah, yawan fazkuruni azkurkum, fazkurullaha zikiran kasira wa sabbihuhu bukuratan wa asila. Wannan yawan zikirin da kaji Allah ya faɗa, akwai abin da ake nufi da zai tasirin da wannan zikiri da wannan ambato zai maka zuciyarka ta yi. To nan kaga siraren ilimai ne ai da ƙayiku ne, domin kaka ce ai shi ma yana tarayya da Allah. A'a, huwa Abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne har yanzu, ba ɗan Allah ba ne, ba wani ɓangare ne daga Allah ba. A'a, shi bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Amma wato kaman wato ruwan sukari ne aka haɗa shi da ruwa aka cuɗa su. Sai abin da muke so da Allah, zo ka ɗauko wata rariya ka cire mana sukarin nan dan Allah. Zai yiwu? Ko kuma a'a, wannan ruwan zartsi ne kofi ɗaya, wannan ruwan daɗi ne kofi ɗaya, sai ka samu kwano duka zuba su. Ka san dai duk abu biyu ne yanzu a ciki, dan da na daɗi da na zartsi da bambanci. To wace rariyar za ka saka itacewa? Kana da ita? To abin na shugaba ya fi haka sau miliyan, in dai tsakaninsa da Allah ne ya fi haka. Eh, bawan Allah ne. Kana cewa Allah ne ka halaka. To ba Allah ba ne, bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, shi dai bawan Allah ne. Kullum haka Allah yake cewa abduhu. In ma ka ya ce abdu ya yi shiru, shi yake nufi, saboda tsananin ubudiyar tasa. Amma wanda ba shi ba bai kai Sidratul Muntaha a ubudiyya ba, sai an yi ma bayanin kowaye, wanda an faɗa haka lokuta daban-daban. To saboda haka ka san hasa'isu hadhihi darajatul aliyya, wannan darajoji na zurfafa wanda har sai an je irin gurin da Allah zai sanar da kai abin da komai azaba ka haƙura ba za ka yi magana ba.
Allahu akbar.
Sai wa man nala sirrul Mustafa aksara sumta, wallahi kai shiru a gurin da an je za a sama wani abu a zuciyarka na sha'anin shugaba, ko ka ɗau littafi ka rubuta a takarda ba zai rubutu ba, ba zai rubutu ba. Sai dai kawai kai ta tafiya a haka kuma. Eh, kogi ya cika kenan, kogi ya cika. Sun ce dama idan kogi bai ci, idan duro bai cika ba, ba komai a ciki, ana gungura shi a ƙasa, ya cika kunnuwan bayi da ƙara. Amma in ya cika tab da ruwa, to sai dai ka ji ƙara yana karya tsakunkwani a ƙasa, ana tura shi, sai dai ka ji tsakoyi ne suke ƙara, shi baya ƙara, yana karya su. To abin ya fi ma haka janabin annabi. Allah ya shirya al'amura akan shugaba, kuma yana so bayi su riski wannan sirrika don su ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata.
وها هنا مهامه فيح.
To alƙali ya ce, to kaga wannan abin da ka ce a yi, to gaskiya magana akan waɗannan abubuwa na shugaba wata irin hamada ce, sahara kenan ko? Wani irin sahara ce fihun wacce take mai girman gaske, wadda a doron ƙasar nan babu ita.
Taharu fi halqada.
Ya ce ai nan gurin wani fili ne wanda tsuntsun durwa idan ya shiga wannan filin, ya ce wallahi bata yake yi, gigicewa yake, he faɗo ma ya mutu saboda tafiya ta yi nisa a wannan filin.
To amma wani tsuntsun ne sunansa alƙaɗa, ɗairul ƙaɗa. Ƙwarai. Wani tsuntsu ne wanda yake mai tsananin gudu malam. Tsananin gudu. Yana nan shi an ce yadda aka yi shi a dai tsuntsayen duniya ba mai gudunsa kaf. Ba mai gudunsa. Yanzu kana zaune in ya je yadda suka ba da misali shi ɗayar alƙaɗa, idan kana zaune yanzu ga kana kallonsa sai ya tashi sai ya filla a guje. To in aka ba da minti 60, awa ɗaya kenan, so sai ya sauka, sai ya ce to kai kuma da ƙafa ka tashi ka bi shi. To in ka je, in ka ga ka je inda yake sai bayan wata 2 za ka je inda ya sauka kuma, saboda tashin hankalin gudunsa. Allah yana da ayoyi iri-iri malam. Nan suka an ga an sako wani shi kuma wani tsuntsu, shi kuma an gano shi ne a kwanan nan shi ma. Shi al'adarsa da ya tashi sai ya sama can ita tafiya. To in kaga ya sauko sai bayan wata 6 zai dawo ƙasa. Ya shiga cikin sama gaba ɗaya ya tafi. Ba zai dawo ba, in bacci ne a can zai yi a saman. Ko abinci ma a can zai samu ya ci. Ya ike yi sai Allah. To ɗayar alƙaɗa sai alƙali Iyad ya kafa misali da shi. Shi ɗayar alƙaɗa shi ne mai kafirin gudu. Gudu. Sai ce amma idan aka samu tsuntsun durwa na da'irar masana soyayya, idan ya shiga wannan filin na shugaba, kan ya ci 1 bisa miliyan ya faɗo ya mutu. Wallah ba za shi ko'ina ba. Wannan sha'anin na shugaba ba zai gano ba. Sai sallamawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa taqsuru bihal khuda.
Sannan kuma wannan hamada ta magana shugaba, wallahi wani gu ne da kafa tun da ma ake bata taba zuwa gurin ba. Masu cewa ai kun wuce gona da iri, to kaji alƙali ya ce wallahi ko gurin ma ba taba zuwa ba. Kwarai ba gonar da aka wuce. Ba gonar da aka wuce. Kuma har yanzu ba a ce komai ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa majahilu tadillu fiha al-ahlam in lam tahtad bi alami ilmin.
Magana akan shugaba sunan gurin majahil. Majahil na gafa misali. Na akwai gurare waɗanda suke ba majahilu ba. Yanzu kamar kai ɗan nan unguwan ne. To yanzu duk inda aka rufe idanka, aka kewaya da kai, aka buɗe ma ido, kana buɗewa kan ai sakan 2 ka gane ai nan guri kaza ne. To ma'alimu kenan.
Na'am.
To shikenan sai aka rufe ma ido. Aka rufe ma ido. Kurin ana ɗaukan ka sai a cikin wani lungu a Kenya. Ya ka buɗe ma ido. To billahi lazi duk kwakwalwarka sai ka haƙura. Sunan gurin majahilu kenan. To alƙali Iyad ya ce magana a dajin halar shugaba to majahilu ne, in ka buɗe ido baka san ko ina ba.
La ilaha illallah.
Ke ba za ka gane komai ba aka saka a wannan duniyar. Ya ce in lam tahtadi bi alami ilmin. To inda za ka samu gata sai dai idan Ubangiji ya maka baiwa sai isa maka wasu tutoci, wasu alamomi da wasu layuka ijajja maka. Ya ce in ka zo nan ka tsallaka nan gun.
Na'am.
Za ka ga fitila ga ta nan koriya tana fitowa, to zo ka shiga nan gurin. An yadda. In kana tafiya za ka ga jaddanja.
Na'am.
To tsaya nan kakka tafi. To ba shi ne abin da ake yi ba kuma yanzu ko an kai ka can inda baka sani din ba, da ka ga jaddanja ka wuce gurin? Kaga ba ka wuce ba. To shine alƙali ilin yake faɗa a nan gurin. To za ka ga wani irin na ilimi, wani dutse ko wata tuta ta ilimi, to da ita ne za ka dinga ɗan samu, kana ɗan sa ƙafarka a nan, ka sa ƙafarka a nan. Shugaba akwai mukami malam.
Wa nazarin sadidin.
Da kuma nazari, ilimi wanda yake na daidai. Ka san akwai mai nazarin amma ba na daidai ba ne. Ƙwarai. Yanzu da yawa mutane abin da suke gani akan shugaba, gashi suna ganin amma makafi ne su. Ba sani ba wallahi. Ba su san haka shugaba yake ba. Kuma su a gani suke akan gaske su suke.
To sai an samu nazarin sadid. Su kansu malamai, hatta a cikin waɗanda za su kai manzila ta ijtihadi, akwai fa sai an samu shin ma idan ka kafa hujjar tana yin daidai ko ba ta yi daidai ba. Abu kaza an ce hujjar ka ne, to a ɗauko ta, to daidai ne da ka faɗi kaza aka ɗauko kaza aka ce hujja ne, to hujja ce kuwa a gurin? Ko ku a'a, ka ɗauko abu ne ka ɗora a inda ba muhallinsa ba. To sai an samu duk ka cika waɗannan ƙa'idoji. To ya an samu nazarin sadidin tukunna, duba ilimi wanda yake na daidai. Dan Allah yana nufin bawa da tashin hankali sai ya juya masa eriyar wannan ilimin nasa, sai duk koma da baya da baya kuma yake tafiya. Amma shi kuma ku yake gani ku ne da baya da bayan ku.
ومداهد تزل بها الأقدام إن لم تعتمد على توفيق من الله وتأييد.
Kuma magana akan shugaban nan, wallahi wajen santsi ne. Santsi idan kafa ta hau zamuwa take yi. In lam tahtadi ta'tamid ala tawfiqin min Allah, sai idan an samu tawfiki daga Allah. To Allah muna roƙonka ka ba mu tawfiqin. Allah ka ba mu dacewa. Allah ka ba mu dacewa. Allah ka tabbatar da mu akan hanyar daidai. Allah ka ƙara mana soyayyar shugaba. Allah ka ƙara mana ƙauna annabi. Allah ka sa mu daga cikin masu yi masa ladabi. Albarkar shugaba. Alhamdulillah, gashi kuma mun dawo, kuma za a ci gaba da yin karatun nan insha Allah har zuwa kuma lokacin Ramadan in ya zo, wanda shi yake doso mu yanzu. To kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya saka wa maulan mu Shehu Ali Harazimi da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah ƙara mana imani, ƙara mana soyayya, ya ji kan magabatan mu baki ɗaya, sannan kuma ya ba wa marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai yan uwa waɗanda, akwai ɗan uwa a Katsina wanda mahaifiyarsa ta rasu, Malam Murtala, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Akwai rashe-rashe bayan ɗan hutun nan da muka yi da yawa, sun fi ƙarfin ma a lissafa su, amma duka muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah kai rahama kabarinsu. Akwai ɗan uwanmu na wannan zawiya, Muhammadu Awwalu na nan sararin Awaisu, shi ma ranar Juma'a mahaifiyarsa Allah ya karɓe ta. Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Yadda suka wanye lafiya, Allah ya samu wanye lafiya. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya hadiya ga shugaba.